اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد أن uwa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi, mana 13 ga watan Jimadal Ula, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1443, wanda ya dace da 18 ga watan 12 miladiya 2021. Ci gaba da karatun littafi muna Sharhul Kaba'ir na Sheikh Muhammad Salihu Usaimin rahimahumullahu ta'ala, da shi mawallafin littafin Imamu Zahabi, Allah ya masa rahama. In ba a manta ba, ina ga muna nan a shafi na 17 inda malam ke mana bayani akan abin da ya shafi riya. 18 ne?
Za mu tashi misalin zalika.
Misali zalika?
Misalin zalika rajulun.
Amma ba mu karanta hadisin Adiyu dan Hatim ba ai. Yawwa, shine da haka nan za mu tashi. Ai wancan sharhi ne ai. Na'am.
Dama ka ce idan za ta
Eh. Ya ce wa rawa Adiyu bin Hatim at-Ta'i, ko ya zama wa rawa ko wa ruwiya. In wa rawa ne an ruwaito, idan wa ruwiya ne wai an ruwaito, babu tabbas kenan. Daga Adiyu dan Hatim at-Ta'i, Allah ya ƙara masa yadda, an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ƙala, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, yi umaru bi fi'amun ai jama'atun, za a yi umarni ga wasu jama'a, ko za a ba wa'yansu jama'a umarni, minan nasi yawmul qiyama, daga cikin mutane ranar alkiyama, cewa za a ba wa'yansu mutane umarni, wasu jama'a umarni daga cikin mutane ranar alkiyama, ilal jannati, zuwa ga aljanna, ma'ana da su shiga cikin aljanna kenan. Hatta iza danau minha, har sai sun kusa da shiga aljanna. Wastashqu ra'ihatuha, kuma sun shinshini ƙanshinta, suna jin ƙanshin aljanna yana bugo su. Kun ga an zo kusa kenan ko? Ku kalli wani hadisi, ina kwatanta wani abu sai mu ce ba kusa ba ne. Wa'yansu al'umma da annabi ya ambata ce ba za su ji ƙanshin aljanna ba.
Za a iya tunawa waye daga cikin al'umman wanda ya zagi iyayensa? Ka haka ne kuwa? Eh. Kasiyatun ariyat mumilatun ko? Wa'annan nau'i biyu na mutanen da annabi ya ce ‘yan wuta ne, ya ce amma bai gansu ba, ya amma ya gaya mana siffofinsu ko? Hadisi ya ce ba za su ji ƙanshin aljanna ba. A hadisin sai annabi ya ce duk da ƙanshin aljanna ana jin ta ne tsawon tafiyan shekara 50 ko 50,000 ne, 500, a wani ruwaya shekara 50, kamar da ruwayan suka zo. To ba ɗauka 500, to 500, tafiyan shekara 500, kasa ba ƙaramin tafiya ba ne ko? Ma'ana tsakanin mutum da aljanna in ya kai tsawon wannan tafiyar to zai ji ƙanshin aljanna. To amma an zo kusa yi. Eh. To gashi suna jin ƙanshin aljanna. Wa nazaru ila qaswariha, kuma suna kallon benanta, benayenta.
وهذا قصورها.
Eh, qusuriha, jayyid, sukran. Qusuruha, benayenta. Mutum gashe, kun ga an zo kusa. Mutumin daga aljanna yana hangowa, yana kusa da ita, yana jin ƙanshinta, har ma yana hango gine-ginen da ke cikin aljanna. Kun ga ai ya zo kusa. Wa ila ma a'adda Allahu li ahliha fiha, da abin da Allah ya tanada a cikinta ga ma'abotanta. Da abin da Allah ya tanada ga ma'abotanta a cikinta. Nudu an sirfuhum anha, sai a kira ayye kuwa a ce isrifuhum anha, ku karkatar da su, ku juyo da su, ku dawo da su daga gare ta. Fa innahum la nasiba lahum fiha, dan su ba su da wani rabo a cikinta. Wannan fi kowane zama tashi hankali, a ce dan su ba su da wani rabo a cikinta. Fa yarja'una bi hasaratin, sai su dawo cikin asara, wa nadamatin, da nadama. Ma raja al-awwaluna wal akharun, irin nadama, irin asaran da mutanen farko da na ƙarshe ba su taɓa dawa bi misliha da kwatankwacinta ba. Ba a taɓa samun daga cikin mutanen farko ba ko mutanen ƙarshe wanda ya taɓa ganin asara ma irin wannan. Ai muna ganin asara kala-kala ko? To ba wanda ya taɓa ganin asara irin wannan. Ba wanda zai shiga asara irin wannan idan aka ce mai su dawo. Fa yaquluna, sai su ce, rabbana, ya Ubangijinmu, law adkhaltana nara, ina ma a ce ka shigar da mu wuta, qabla an turina ma ra'aitana min sawabi ma adat li'awliyaika, kafin ka nuna mana min sawabin na ladaddaki wanda ka tanadar ga auliya'ika, ma'ana waliyanka. Kana ahwanu alaina, dan sun fi mu zama, ma'ana haka ɗin da ya fi zama wulaƙanci a gare mu ko tozarta a gare mu, mu da haka ma da ya fi dai, ya ko ya fi sauƙi a gare mu, haka ɗin da ya fi sauƙi a gare mu. Kawai tun dai mun yi laifin shiga wuta, kawai a jefa su wuta. Tun dai sun yi laifin shiga wuta, a jefa su wuta. An gane? Dan sun fi ganin sauƙinta haka. Amma ga aljanna mutum ya ji ƙanshinta, hannu ya gidajenta, ba ma wannan ba, har ya ga wasu abubuwa da Allah ya tanada wa 'yan aljannan na jin daɗi. Kaga ai a bagas ke na yi. Sai aka ce to ku koma, a mai da su. Ta leƙo, ta koma kenan. Kalman ahawan na ɗaukan ma'anan mafi ƙasƙanci, sannan kalma na ɗaukan ma'anan dama-dama. An gane ko? Kalma ce wanda ya danganci ina ta zo. In ba a manta ba, akwai wajaje da dama za mu ga irin wannan, ko Alkur'ani ma an mutu mana irin wannan kalman. Misali ma da wani waje annabi yake ba mu labari Game da ran mumini, cewa idan da a ce duniya ta ƙare gaba ɗaya babu komai ya lalace, ya fi sauƙi a wajen Allah. Sai aka kai annabi ya ka kalman ahawan, an gane ko kalmar nake so mu kalla, amma ma'anan shi a nan ya fi sauƙi. Fa yaqulu Allah ta'ala, sai Allah maɗaukin sarki ya ce, zalika ma aratta bikum, ko zalika ma arattu bikum, wannan shine abin da ne nufi dama, haka nake so ya faru da ku. Ai abin da ya faru na haka nake so, haka na yi nufi, haka na buƙata. Kuntum idza khalawtum barastumuni bil azaimi, don kun kasance idan kuka keɓance koma gefe guda sai ku fito na fito da ni ta hanyar aikata manya-manyan saɓo da faɗan abubuwa da yin abubuwa, in kuna ɓoye ba mai ganin ku. Wa iza laqitumun nasa, idan ku kun haɗu da mutane kuna cikin jama'a, laqitumuhum, sai ku haɗu da su mukbitina, ai mukhdi'ina, kuna masu kankan da kai ga mutanen Allah, silim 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 salim alim, kai ka ce wali ne, nan ko munafiki ne. Salim alim, mutumin ƙware malam, abin yabo.
Ma zuciya sai a hankali.
Zuciyar sai a hankali, matacciya ce. Dan kalman mukubitina ay mukudiina, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya fasara da Imamul Qatada, kamar yadda Imam Bagawi ka cikin tafsirinsa. Amma wasu malamai sun ce ai mudiina, wasu sun ce mukhlisina, duk ma'anan dai kalman ɗaya ne. Dan duk wa'annan ka tattaro suna koma gama ai duk mai kankan da kai ke da alaka da wa'annan siffofin. An gane ko? Tara'una nas bi amalikum, kuna yin aiki don mutane su gani, kuna yi don mutane su gani da ayyukanku, ma'ana kuna ayyukanku ne don jama'a su gani. Tsakanin da Allah mutane ba haka ake ba. Kowane ɓangare ka bi a duniya a cikin al'umma a yau, mutane nawa ke yin abu tsakani da Allah saboda Allah? Mutum nawa ne? Allah ya sa mu dace. Khilafu ma tuɗuni min qulubikum, saɓanin abin da kuke bani daga zukatanku. Habtumun nas, kuna wa mutane kyauta. Walam tahabuni, amma ni ba kwa yi min. Ba haka ba ne? Eh, da ka yi dan za a yabe ka, amma ga abu da ake addinin Allah ke son ci gaba, ke son kaza, ke son kaza, ba mu damu ba. Ba ka iya ba wa addinin Allah taimako. Duk abin da ya shafi addini baka damu da shi ba. Allah ya ji kan Imamul Garkawi ba dan ya rasu ba. Imamul Garkawi lokacin da ainihin ake Garkawin, lokacin da ake gina santansa a Kinkinau, katifan da yake kwanciya ma cewa a je a duba katifan nawa ne ake sai da shi a lokacin, aka ce kaza ne, ya ce to ya ba da wannan kuɗin. Da shi abin da ya so ma a ɗauki katifan a saida. Ya ce ai bai kamata musulunci na cikin buƙata kuma yanzu na kwanciya a katifa ba. Bai kamata ba. Musulunci na bukatan kuɗi kuma yanzu na kwanciya, har yau bai da waya. Wayan nan da ake buga har yau bai da ita. Sai dai ka buga ma wani almajiran sai yana kusa da shi ya ba ku yi magana. Bai da kuma TV a gidan shi, ban san da yanzu ba, amma na san kai bai da TV har yanzu a gidan shi. Bana tana rediyo. Idan ka san jaridar At-Tadabik da take fitowa da ta Hausa, to ai su ke wallafa jaridar. Shine malamin da ƴan ta'adda suka kama, ƴan kidna suka kama a Kaduna, je gona da ɗalibai aka kama shi. An faɗa labarin a gidajen rediyo. To haka yake. Kullum kayan shi jallabiya ne, normal jallabiya bai wuce kuma a ƙirga ba. Ko ba bai da shi ba ne, ba bai da abin yi ba ne. Dama wa'annan su ne zuhad, wanda ake ce musu 'yan gudun duniya, zuhudin kenan. Ba an ce gudun duniya wai ana so ana nufin wai ka ɗeba da gudu to ka je ina. A ma'anan gudun duniya, kar ka ɗauke ta ka ɗaura a ka, ji ɓarawon hula. Aka ce malam dala wannan hulan fana wani, ya ce dama ban sa a ka ba.
Bai sa ba na ma ai wani jayayya, ga kayanka, ba shikenan ba. Da aka ka'ida, idan baka ɗauki duniya wata tsiya ba, to ba abin da zai firgita ka a duniya. Amma da zaran ka ɗauki duniya ka ɗaura a ka, to ka dinga bauta mata kenan. Mun karanta hadisi a baya ko? Ta isa Abdul dinar, ta isa Abdul dirham, ta isa Abdul kamisa. Allah ya sa mu dace. Da haka mutum bai iya taimakawa addinin Allah in abu ya zo na taimakon, to wani lokaci kuma masu jagoranci a addini su suka kama addinin cikas. Sai a zo a ɗebi kuɗi a bayar don a yi wani abu na addini, sai a cinye kuɗin. Ka zo wanda suke jagoranci abin ka bibiya, sai a tafi ifiki da ido ba bayani, an cinye kuɗin. To irin wannan abin sai don ƙofar da wa'ansu game da harkan addini. Masallacin Area da ake kallo, yake ba mu labarin cewa mutane uku suka yi ainihin nufin gyaran masallacin. Duk wanda ya zo zai gyara, sai aka yi kaza, sai wanda suke jagorancin a lokacin, ma'ana a kawo kuɗin su sai gyaran. Mutum ya ga wannan kuma kawai sai ya sanfe, yana ga gwamma ya tafi wani wajen, ai ba nan ba ne kadai. Sai da Allah ya kawo Kauran Bauchi a lokacin, Bala Abdulkadir, gwamnan Bauchi a yanzu, shine ya zo ya gyara wannan wajen. To wa'annan suna nan da dama. Yanzu ko masallacinmu na nan tsallake da ake kallo, ka je ka tambayi tarihin ya aka yi kafin a kai wannan matsayin. Ka san mutum nawa ya zo wajen, kuɗi nawa aka yi ta ƙoƙarin a kai kawo. Ka san gumin da aka yi ma kafin filin ya samu wajen zama. Ka je ka bincika ka gani. Allah ya sa mu dace. Kai, akwai wanda ma fa zaman haka suke yi fa. Harkan addini, aikin a harkan addini ma sai an ba da wani kaso. Idan na je na samo 100,000, to ina da kaso kaza a 100,000n. Duk da aikin addini za, ba an ce laifi ba ne fa. Ba an ce laifi ba ne. Tun ka fi gamsuwa da a baka kasan naka iya rabanka kenan, sai a baka. Amma ka san baka da wani abu a wajen Allah. Sannan kada wannan kuma ya sa ma ɗauka kuma cewa in mutum na harkan addini ba za a taimaka mai ba. A'a, in mutum na harkan addini ba laifi ba ne kuma a cikin kuɗin addini a ɗauka a taimaka mai. An gane ko? Matukan ya aje abubuwansa ya zo ya sa aikin a gaba. Ba ce a aikin addini ai fi masallaci ne fi sabilillahi, a'a, fi sabilillahi kenan tun ya aje komai yana yi, shi ma a dinga dan bashi wani abu don ya kare kansa da gidansa. Tun kowa yana zuwa harkansa, shi kuma bai zuwa harkan, ya zo tsaya don a yi aikin a gabansa. Kaga ai wani aiki yake yi.
A yanzu ma abin da kusan abin da ke faruwa kenan a can yanzu.
Eh, Allah sauƙi. Allah sauƙi. Dole sai mun gyara.
Takarda mutum zai ɗauka ya je ya kai kawai. Da ya je ya kai aka bashi miliyan 1 ciki sai ya zare ɗan abin da zai kawo masallacin, sauran kuma ya yi gaba.
Allah rufa asiri. Wajalaktumun nas, kun ɗaukaka mutane, kun fifita mutane, walam tajluni, amma ba ku girmama ni ba, ba ku ɗaukaka ni ba. Ma'ana kun ba wa'yansu matsayi da ainihin mulki da dama, amma ni ji Allah ba ku yi min wannan ba. Mutum nawa ke ganin girman Allah a yau? Wa'yansu abubuwan ba rashin sanin girman Allah ba ne yake faruwa. Ai idan mutum ya san girman Allah, ai ba sai an ce mai kabar kaza ba, ba sai an gaya maka ba ai. Allah sauwaƙi. Wa taraktumul linnas, kuka banni, kuka bar wa mutane. Walam tatruku li, amma ne ba ku bar mun komai ba. Ai li ajalin nas, ya'ani li ajalin nas, kuka bar abin saboda mutane. Wani abin za ga mutum ya kamata ya bari amma sai ya ki bari, sai kawai dan kada mutane su gan shi a ce kawa da kaza surutu, sai ya sa sai ya fasa, kawai dan kada mutane su yi mai magana. Ko da fa abin ya halatta fa, bantana kuma shi ma san abin ba daidai ba ne, amma ba zai bari tsagwaron dan tsoron Allah ba. Ai wani abin da ya sa ke ɗauko karuwa, in faɗe ta ga tsawo haka ko ya kawo ta yana ɓoye-ɓoye kada a gani, ai da san ba abin ƙwarai zai yi ba, amma me yasa ke ɓaɓɓoyewa? Wani kuma yana so ya haka ɗin, amma dan kada a ce kaza shi sa ya share. Ba wai ya bar ba abin da ya sa ba zai nemi matan banza ya zina ba, saboda yanayin da aka ɗauke shi a anguwan ake ganin shi da kima da kaza, kada ya ɓata wannan, dan wannan kawai sai ya haƙura. Wani ba da wannan ba, shi yana son wannan harkar. An gane ko? Kun ga ba tsagwaron saboda Allah ya sa ya bari ba, dan mutane. Kamar mutum ne wanda ciwon S ta kama shi, Kaga wannan mutumin ai ya bar zina ba ya bar zina ba ne wai saboda Allah, dan cuta ne. Ko kuma da mai kuɗi ne yanzu an waye gari ba kanta. Na taɓa ba mu labarin na ci aka ce wani mai kuɗi ne a jihar Plateau a Jos. Wata ran ya zo nan Abuja ya kama hotel ya samu wata Ngozi. Bayan ya zo ta shiga za ta yi wanka, to da yake kun san mafi yawanci ban ɗaki na zamani ɗan sa miro da mutum yana kallon kansa, kana iya hango mutum ba. Tun su kaɗai ne, sai ya hango kafin ta yi wankan tana cire kaya. Sai ga a dama shi a tace mun ne akan ya cire, sai ga ai kan ma a aske yake. Ya ce to yau fa za a yi ta. Sai ga nonon ma da aka sa shi na roba ne, sai aka cire nonon aka ajiye. Ashe nonon kamar silifas yake. Wannan makala shi aka yi. Bayan ta ma mazauninta sai ga shi robobi aka sa, ashe duwawun ba nata ba ne. Shi ma ga an cire an ajiye. Sai lallaba ya cire ya ɗauki kayayyakin sa ɗauki kayan sai ya ƙara gaba. To shi da ya dawo gida Jos sai ya zauna. Idan ya ga irin wannan matan sai suna rangwada suna karereya sai ce ƙaryan banza duk kwali ne. Ya gano duk ruɗu ne abin ashe. Allah sauwaƙe. To kun ga wannan ba komai sa bari ba, kawai ya fahimci akwai yaudara a harkar. Wannan ke nuna mana cewa a ƙa'ida ɗan adam mafi yawancin ababe da muke bari a yau wahala ce. Wallahi wani ya ga uwar bari ne kawai ya bar wani abu. Shi yasa so da yawa sai mutum ya bar abu kaga babu riba, ba tasiri. Da za ka bar abu tsagwaron saboda Allah, za ga tasirin haka, za ga taimakon Allah kuma akan haka. Allah sa mu dace. Ya ce fal yawma aziqakum alimun iqabi. Allah ya ce yau ne ni kuma zan ɗanɗana muku iqaba ta mai raɗaɗi, ma amma haramtukum min jazili sawabi, tare da abin da zan haramta muku na ladana mai ɗimbin yawa. Sai da wannan hadisi da ifin jiddan. Shikenan duk wannan bayanin a hadi da ifi ya ƙare. Imamul Iraqi cikin Takrijul Ihya ya ce rawainahu fi arba'ina la'abi hadiya ana Anas radiyallahu anhu wa Abu Hadaba, kai ba hadiya ba, Hadaba, Ibrahim binu Hadaba halikun. Ya ce wannan halakakke ne. Haka ya kawo bayanin a cikin mujalladi na 4 babi na wafatin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa zakarahu sahibul kanz, haka ya kira shi da suna. Ya nuna mana cewa hadisi ne da wanda yake mai rauni da aka ba a kafa hujja da wannan hadisi. Amma duk abin da hadisin nan ya faɗa ana magana ne akan riya. To ko da wannan hadisin bai tabbata ba, hadisin mu karanta a baya da wasu ayoyi na Alkur'ani ai sun nuna mana haka, sun ƙunshi abin da ya da wannan hadisin. Wajaje da dama an nuna mana haka. Hadisin sun tabbatar mana cewa a cikin kabarin mutum sai an buɗe, idan mutum ɗan wuta ne Allah ya tsare, sai an buɗe ƙofan aljannan ya wage baki yana dariya yana murmushi, ya ga mazauni, sai Allah ya sa a rufe, sai malaku su rufe, sai ce inda kawa Allah biyayya to da nan shine masaukinka, amma tun kai wa Allah tsaurin kai sai a buɗe mai ƙofan wuta, zai dinga shan azaba har tashin alkiyama. Idan mutum ɗan aljanna ne sai a buɗe mai ƙofan wuta sai firgita ya razana, sai a ce kwantar da hankalinka, sai a rufe, sai a buɗe aljanna ce inda ka saba ma Allah to da ita ce makomanka, amma tun ka bi Allah to sai ce ga makomanka nan, ya dinga jin daɗi har tashin alkiyama. Hadisi ne ingantacce. Kun ga akwai nasoshin da suka fa'idantar da mu abin da wannan ruwaya ta fa'idantar da mu, duk da wannan ita wannan ba karɓaɓɓiya ba ce, ba kuma za a aiki da ita ba, musamman da aka ce mata jiddan. Dan idan aka ce ma hadisi da ifin jiddan to ƙarshe kenan. Wannan shine asalin riɓa-riɓa. Wai wani malami ne Allah ya sa mu dace, yana karatu sai ya kawo hadisi, limamin juma'a ne, sai wani ɗalibi irin 'yan zafin kan nan ya ce akar makalla wannan hadisin ai ruɓaɓɓe ne. Ya ce ubanka ne ruɓaɓɓe. Ta ai ya mai tsoron kai ko? Ka ce hadisi ruɓaɓɓe? Watan kalman ka san wani lokaci ɗan adam ko bahaushen mutum in yana so ya musguna abu, ko a wani yare yana so a musguna abu, akwai kalma mai ɗan dama dama. Idan ka ce hadisi ne mai rauni, a haka an gane ko, amma da ɗan dama dama.
Amma aka ce riɓaɓɓe, kaga ai muni ya kai muni. To wannan shi ake ce ma hadisi riɓaɓɓe, da ifin jiddan kenan. Shi babu wani hanyar da za a bi a ce hadisin zai dan samu dama dama. An gane ko? Idan aka ce hadisi da ifi ne kawai, ba a ce jiddan ba, to ana iya yiwuwa ta wasu hanyoyi.
Kila ya zama hasan da gairi.
Yawwa, ya zama hasanul lagairihi. An gane ko? Hadisi kaza ya zo, hadisi kaza ya zo, a ga duk da ifai ne, a ga raunin nasu me dalili, a ce a cikin hadisi kaza akwai wani kaza, matsalan kaza, aka har hada sa ce hadisi na da matsayin mai kyau ne ta hanyar yan uwansa. Kamar hadisin da annabi yake cewa babu alola ga wanda bai ce bismillahi ba, ai hadisi ne mai rauni. Ko shi Ibn Hajar da ya kawo hadisi cikin Bulugun Maram ya ce hadisi ne mai rauni. To amma da aka bi hanyoyin hadisan an gano hadisi ne mai kyau, hasanun ne ligairihi. An gane ko? To haka malamai suna nan ka'idar malaman hadisi. To amma aka ce maka da ifun jiddan, a wannan ya tashi a aiki, babu ran da zai gyaru. Allah sa mu dace. Za mu je sharhi na shafi na 18 ko, inda ya ce misalu zalika. Magana dai akan riya ake mana. Kafin mu je za mu karanta hadisi na 13 kenan. Haka ne ko? Na 13, hadisi na 13 ko? Wa sa'ala rajulun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man najatu. Wani mutum ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce menene tsira? Me ake nufi da tsira? Faqala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce Allah tukhadi Allah, shine kada ka yaudari Allah. Ƙala ya ce wa kaifa yukhadu Allah, ta yaya zan yaudari Allah a matsayin na mutum? Akwai abin mamaki. Ka ce menene tsira, me ya kuɓuta, sai a ce da kai kar ka yaudari Allah a matsayinka na mutum. Har dole ka yi mamaki. Sai ce yaya zan yaudari Allah? Ƙala sai annabi ya ce an ta'amala amalan amaraka Allah wa rasulahu bihi, shine ka aikata wani aiki kowane iri da Allah da manzansa suka umarce ka da aikata shi, wa turidu bihi ghairu wajhillah, amma manufanka ba dan neman yardan Allah ba, ba kayi ba ne dan neman yardan Allah. Wattaqar riya, ka ji tsoron riya, fa innahu shirkul asgar, dan shi ƙaramin shirka ne. Riya annabi ya ce ƙaramin shirka ne, kuma ce wai annabi ya ce ko? Wa inal mura'i, dan shi wanda yake yin aiki dan a gare a faɗa, ma'ana mai yin riya kenan, yunada alaihi yawmul qiyama, za a kira shi ranar alkiyama a ce da shi ala ru'usul khala'iqi, akan taron jama'a. Ka kalli biliyoyin mutane, tiriliyoyin jama'a za a tara filin kiyama, haka za a ambato shi, kowa sai ya gan shi. Kaka ce ka duk yawan mutanen nan to abu da a ma gan shi ba, kowa sai ya gan shi, kuma kowa sai ya gane shi. Shi yasa ka ce ala ru'usul, duk duniya farkon halitta zuwa ƙarshe, aljanu da mutane, mala'iku, kowa sai ya gan shi. Amma ka ji mutum ya ce shi da ya ji kunya a duniya gwamnati ya ji a kiyama, saboda bai san kiyama ba. Allah sauwaƙi. Wa innal mura'i yunada alaihi yawmul qiyama ala ru'usul khalaqi bi arba'ati asma, da sunaye huɗu za a kira shi. Ya mura'i, ya kai mai yi dan a gani a faɗa, ya gadir, ya mayaudari, ya fajir, ya mutumin banza, ɗibgagge kenan. Allah sauwaƙi. Ya khasir, ya asararre, dalla amaluka, ayyukanka sun ɓaci, batsala ajaraka, sannan ladanka ya lalace, fala ajaru laka indana, ba ka da wani lada a wajenmu. Izhab fa kuz ujurika ko ajaraka, ka tafi ka karɓa ladanka, mimman kunta ta'amalu lahu ya khadi'un, ga wanda kasance kana ainihin bautan ko aikin saboda shi, ya kai mayaudari ko ya mukhadi'un Ko ya kai mayaudari. Wasu ila ba'dul hukama rahimahumullah min al-mukhallis, an tambayi wasu ɓangare na malamai masu hikima, Allah musu rahama, cewa wa ake nufi da mai tsarkake aiki? Faƙala, sai ya ce, al-mukhallis alladhi yaktum hasanatu, wanda ake ce ma mukhallis shine wanda yake ɓoye ayyukansa na mai kyau, kama yaktumu sayyi'atu, kama yadda yake ɓoye a ainihin ayyukansa munana. Ka ji fa, shine wanda yake ɓoye ayyukansa kyawawa kamar yadda yake ɓoye ayyukansa munana. Wani cikin ma ba fa hadisi aka ce maka a nan ba, cikin malamai masu hikima aka tambaye mutum. Ka san hikima ne ke sa a ce maka me kaza, sai ka dunkule magana ka faɗa kuma ya fito da ma'ana. Hikima kenan, ba kai ta dogon bayani ba. Me riya? A'a, ka ce kaza ne. Sai aka tambaye shi menene tsarkake ibada, me ikilasi? Sai ce ikilasi shine wanda yake ɓoye aikinsa kyakkyawa kamar yadda yake ɓoye aikinsa mummuna. Ba ke so yana mummuna aiki a gani ba, sai dole ba, sai wanda fajirci ya kai fajirci. Wakila li ba'dihim, kuma an ce wasu ɓangare na malaman, ma gayatul ikilas, me ya kaiwa matuƙa, me ya ƙarshe, wani mataki mutum zai taka cewa ne ya kai ƙarshe a harkar ikilasi? Ƙala, ya ce, Allah tajibu muhammadatal nas, ko tajibu ne ko yawwa tuhibbu, Allah tuhibba muhammadatan nas, kakka ainihin so yaban mutane, kakka so yaban mutane. Wa qala al-Fudail bin Iyad, Fudail bin Iyad ya ce, radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, tarakul amali li ajalin nasi, abin da ake ce riya shine barin aiki dan mutane, riya'un, shi ma riya ne. Kaji wani sabuwa ko? An fahimci abin da kyau? Barin aiki da aikin na ƙwarai ne, sai ka yin aikin dan mutane, shi ma riya ne. Me misali? Misali, kana so ka ainihin gina rijiya ko bohol, tamma sai ka fahimce, ka ji a zuciyarka cewa ka karan je kuma in sa a yi bohol ɗin nan, kuma jama'a su ga kaman na yi ne don a faɗa cewa to don wannan kada a faɗa cewa kana yi ɗin, sai ka fasa. Ko kuma a'a, kana so ka yi wani aiki a masallaci, karatun Alkur'ani ko na filoli a masallaci, ka zo da wani niyyar kana so ka yi wa'annan abubuwan, sai kuma ka ji a zuciyarka ka zo kuma kana kaza, a ɗauka cewa kana ne don a gani, kada riya ya shigo, sai ka fasa yi. To fasawan riya ne shi ma. An gane matsalar? Riya ne. Yaushe mutum da zai yi aikin, ai idan kana so ka yi aikin ƙwarai ka fasa don kada mutane su ce ka yi don mutane ne, to shi ma wannan riya ne, in ji Fudail bin Iyad. Wal amalu li ajalin nasi shirkun, shi ko aiki don mutane shirka ne. An gane bambancin ko? Ya ce aiki don mutane wannan shirka ne. A za mu je da malam zai kakkasa mana abin. Wal ikilasu an yi afiyaka Allahu minhuma, abin da ake ce ma ikilas shine Allah ya warkar da kai, ya kuɓutar da kai daga waɗannan ɗabi'un guda biyu gaba ɗaya. Ba za ka yin aiki na ƙwarai don mutane ba, ba za ka yi aiki na ƙwarai don mutane ba. Idan Allah ya kuɓutar da kai daga wannan ɗabi'a, to shine ikilasi. Wannan shine asalin definition ɗin me ikilasi. Wannan shine asalin ma'anansa. Allahumma afina minhuma wa afu anna, ya Allah ka kuɓutar da mu daga gare su, ka ainihin kau mana da su daga gare mu. To wannan shine maganan. Shi ma wannan ba hadisi ba ne, na farkon da ifi ne, kamar da Imamu Suyuti ya kawo cikin Durrul Mansur. An gane ko? Kalmar yukadi'una Allah wallazina amanu wa ma yakda'una illa anfusahum wa ma yash'uruna, ƙarƙashin wannan ne ya Imamu Suyuti ya kawo wannan ainihin hadisi, amma da sanadi wanda yake mai rauni. To kun ga wannan an ce mai rauni, shi ma al-Imamul Iraqi ya da'afa shi a cikin Takrijul Ihya. Ya nuna mana dai cewa wannan hadisi mai rauni ne, amma rauninsa ko bai kai na baya ba, Dan wancan an ce jiddan. To shi ma wannan hadisin dai, ƙarƙashin hadisin akwai duk abubuwan da suka zo cikin hadisin, ai abubuwa ne wanda wa'yansu hadisan sun nuna mana wa'yansu abubuwa makamantan haka. An gane ko? Da ko wannan bai tabbata ba hadisin, to abubuwan da hadisan can suka gaya mana ingantattu ya wadatar. Sannan wannan magana kuma wasu ila ba'dhu hukama, shi kuma har zuwa ƙarshe dama ba a ce maka hadisi ba. Eh, da haka wannan zaka magana ne na masu hikima, kamar da Bahaushe ke cewa masu hikima sun ce. An gane ko? Kuma abin da ainihin Fudail bin Iyad ya faɗa ai haka ne. Wannan yana gaya maka me ake nufi da ikilasi, me ake ce ma riya. Allah ya sa mu dace. To mu je kan sharhi. Malai ce misalu zalika, misalin haka, rajulun indahu 100 riyal, mutum ne a wajen suna da riyal 100. Kada addaha lissadaqati, ya aje riyal 100 ne dan yayi sadaka. Akwai wanda suka dan san harkan kuɗi a nan, kamar riyal 100, riyal 1 nawa ne a yau? Na ga ɗayan uwana ne fa. Eh, riyal 1 wannan sai masu zuwa aikin haji, kuma yanzu an ɗan samu matsala. Amma da akwai wanda yake mu'amala da 'yan canji zai iya ganewa. Da na so mu gane to riyal 1 yanzu a nawa yake, ya kai nawa? Dan ko a lokacin riyal 100 ɗin ba ƙaramin kuɗi ba ne ai. Ya ajiye ta ne don me? Sadaka. Fatasaddaqa bi kamsina mukulisa, sai yayi sadaka da riyal 50 tsagwaron dan Allah. Saboda Allah ya sadaka da wannan riyal 50 ɗin. Wara'a fil kamsinal baqiya, sai kuma riya ta shigo a 50 ɗin da ya rage. Ba riyal 100 ba ne, ya ba da 50 tsagwaron saboda Allah, amma 50 da ya rage wajen badawa sai riya ta shigo. Fal awwal hukumuha sahihun. Mala ya ce na farkon da ya bayar riyal 50 ya inganta kuma ya samu karbuwa a wajen Allah insha Allah. Wasaniyatu batilatun, nabin ta ɓaci. An gane ko? Amma iza kanatil ibada yabni akhiruha ala awwaliha, ya ce amma idan ibada ya kasance ana gina farkon sa kan ƙarshen sa, ma'ana suna da alaka da juna. Kaga wannan ibada na sadaka riyal 100 ko nawa ko nawa, ma'ana ibada na sadaka ko zakka ko sadaka, ibada na wannan kenan wani bai da alaka da wani. An gane? Ƙarƙashin wannan duk wata ibada da wata ba ta da alaƙa da wata, kenan wacce ya ta shiga ciki ita ke mai lalacewa, wacce koriya ba ta shiga ba fa tana nan. An fahimci me nake nufi? Shi da mu riƙe kaman azumi. Azumi ibada ce wanda wannan ke da alaƙa da wannan koko a'a? A'a, ba su da alaƙa. Idan yau wani rana, yau Asabar ne, ashe ba a yin azumin. Ran Litinin sai kai azumin nafila saboda Allah, da lada ko babu? Wannan ta inganta ibada ko? Ran Alhamis kuma azumin Alhamis da ake sai kai saboda riya, wancan Alhamis din ya bata wannan aikin na Litinin? Bai bata ba, dan ba su da alaka. Alaƙar su ma'ana ba na jona ba ne, kowanne yana cin gashin kansa ne. An gane ko? To kenan duk ibadan da ba ta da alaƙa, ma'ana ƙarshen ta bai da alaƙa da farkon ta, farkon bai da alaƙa da ƙarshe, to idan riya ta shiga tana ɓata iya ibadan da ta shiga ne kawai. An gane ko? Yawwa.
Mala, kamar sadakan nan da kai magana.
Eh.
To shi ma ne kawo a nan wurin.
Eh.
Tunda 100 ne.
Eh.
50 ya tashi, 50 ya ba da saboda Allah.
Eh.
Ikhlasi. 50 kuma gashi ya tashi ciki. To ai wannan tana da alaƙa da ta bayan koko?
To baka ji karatun ba kenan.
Na ji dai amma ban
Ta shi sa na kawo da misalin da a ƙara fahimta, yasa na faɗa wannan ƙa'idan. Da na so mu wuce gaba ne, shi sa na tsaya a nan don mu fahimci wannan ƙa'idan da kyau.
Abin da sa
Ai na nuna mana a nan cewa ai wannan sadaka na riyal 100 ai sadaka ne wanda ba su da alaƙa da juna. Ka yi sadaka na riyal 50 saboda Allah, Ka gama da wannan, ya riga ya samu karbuwa. Kayan sadaka da riyal 50 kuma amma ba dan Allah ba, wannan shi ma daban. Sai aka ce to wannan din ne lalace, shi wancan yana nan saboda wannan din bai da alaka da wancan.
Wannan don Allah, wannan ba don Allah.
An gane? Ibada ne wannan bai da alaka da juna. Shi yasa na ce mana duk ibadan da bai da alaka da juna to yana bata kawai wanda ya shiga ne.
Na'am.
An gane ko? To ga wani bayanin nan. Fahiya ala halaini, ya ce to kuma wannan hali biyu ne. In ibada irin wannan ne hali biyu ne. Alif, an yudafi riya shine tunkuɗe riyan. Ta shigo sai ya tunkuɗe ta. Wala yaskunu ilaihi, kada ya samu natsuwa har sai ya kawo da ita, kada ya bata wajen zama. Bal ya arudu anhu wa yakrahuhu, a waye gari tana bijiro mai amma yana kyamatanta, tana tahowa yana kyamatanta. Wani abu kamar riya zai shigo yana kawar da shi, an gane ko? Kenan yana faɗa tsakanin zuciyarsa da riyan. Fa innahu la yu'tharu alaihi, to irin wannan ba ta tasiri a gare shay'an da wani abu, wannan babu komai. An gane ko? Dan bai ba wa riyan wajen zama ba. In riyan zai shigo ya kau da ita, in riyan zai shigo ya kau da ita, yana kyamata, bai so, bai buƙata. To wannan ibadarsa tana nan, ta inganta. Liqaul nabi sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha tajawaza an ummati ma hadasat bihi nafsuha ma lam ta'mal aw tatakallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle Allah ya kawar, ya yafe, ya ɗauke wa al'ummata abin da ta aikata, abin da zuciyarta ta tattauna a kai, ma'ana abin da kai tattauna shi a zuciyarka baka furta ba. An gane ko? Sannan da matukan bata aikata ba ko bata furta ba, matukan bata aikata ba ko bata furta ba, to Allah ya yafi wannan. Da wannan malamai suke cewa idan har mutum ya ce ya saki matarsa, ya saki matarsa, ana gane wannan da kyau? Ya riga ya rubuta takardan cewa ya saki matarsa saki ɗaya, matar bata sani ba, bai gaya mata ba, suka ce saki ya tabbata. An gane ko? Saboda ai rubutun a matsayin furtawa ne.
Na'am.
An gane ko? Da haka kawai ta saku ko bata sani ba, dan ba sharɗi ba ne na cewa sai ta sani, ba sharɗi ba ne.
Inda rubutun ya zama furuci.
Ai kawai yadda abin da ga mutum ya rubuta me yake nuna maka? Yanzu idan mutum ya rubutu ba ka iya gane abin da ya rubuta ba. Amma idan mutum a zuciyarsa ya yi nufin saki, ya yi nufin ya ce ya saki matarsa a zuciyarsa, ya ce na ma saki wanci a zuciyarsa, wa ya sani? Ya furta ko bai furta ba? Bai furta ba, to matar tana nan bata saku ba. An gane ko? Amma yanzu wannan abin da ya na rubutu aiki biyu yayi, ya yi aiki, a yi an ce bai furta ba, bai yi magana ba ko bai aiki ba, to a nan ya yi me? Ya yi aiki. Ai rubutun aiki ne. Eh? Ka rubuta ka ƙara yagewa? Ka dai rubuta ko? To amma wa'insu malamai, eh afuwan, ina kallon ka ai. Ina so mu kai gaba ne saboda kada mu yanke karatun ya zo ba samu da ya kamata a tsaya ba. Na faɗa wannan ne kawai da mun zo kan gaba fahimtar hadisin, an gane ko? Ya kamata mu gane cewa wasu malamai suka ce a'a, saki bai saku ba. Dan ka rubuta takarda baka gaya wa matarka ba, baka nuna ma kowa ba, daga ba sai ka yaga ka jefar, ka fasa kenan, tana nan saki bai saku ba. Wannan har malaman lajina kusan sun ina ga sun tafi akan wannan, amma wasu malamai suna ganin a'a, ai tun da ka rubuta magana a ƙare. To wannan matsala ce kilafiya, an gane ko? To amma wannan ya danganci ya ake, ya yanayin zamani yake. Idan har an ga mutane sun mai da harkar na wasa, to sai a ce ya tabbata, an gane ko? Idan ko ana kimanta abin, to sai a faɗa wancan. Allah ya danganci shi alƙali menene yake ganin mutum yayi. Allah sa mu dace. Misali zalika rajulun qama yusalli, misalin haka mutum ne tashi yana sallah, raka'atai ne, raka'a biyu, an gane ko? Mukulisan lillahi, saboda Allah yake yi. Wa fi raka'ati thaniya ahassa bir riya, a raka'a ta biyu sai jire ya shigo mai, fasara yudafi'uhu, sai waye gari ya ta ƙoƙarin tunkuɗe riyan, yana kawar da riyan. Fa inna zalika la yadurruhu, wannan bai cutar da shi. Wala yusaru ala salatihi shay'an, kuma wannan ba zai tasiri a sallansa ba da wani abu. Sallansa yana nan bai wani tasiri ba, tun ya ta ƙoƙarin mai kawar da riyan. Ba An yatma'inna ila hadar riya, shine mutum ya samu natsuwa da wannan riyar da ta shigo mai. Wala yudafi'uhu, bai tunkuɗa riyan. Fahina idin tabdulu jami'ul ibada, to an lokaci ibada gaba ɗaya lalace. Shi yana yin abin da riyan ta shigo kawai sai ci gaba da ma ƙara gyaggyara abin tun mai riyan ta shigo. An gane ko? Idan lokacin kiran sallah kusa, a dinga yi min alama don in dinga sanin ina ya kamata in tsaya. In ba haka ba sai in ta tafiya, sai a zo a tsaya kuma inda bai dace ba. An gane? Na'am. Fahina idan tabtulu jami'ul ibada li anna akhiraha mabniyun ala awwaliha. Dan a lokacin sai ibada gaba ɗaya lalace, dan na farkon yana da ala an gina shi na kan na ƙarshe, ko ƙarshen sallah an gina shi na kan na farko. Murattabatun bihi, kuma yana kulle, yana da alaƙa, yana ɗaure da shi, yana ma'ana da alaƙa da shi. Misali, sallan da za mu yi na isha'in nan, idan riya ta shigo raka'a ta ƙarshe, sallan ta lalace ko ta lalace ba? Ta lalace. Saboda me? Da sallar raka'an farko da ta hudun duk suna da alaƙa da juna. An gane ko? To duk sallah da suke, duk ibada da ƙarshen ke da alaƙa da farkon, ko farkon ke da alaƙa da ƙarshen, in riya ya shiga yana ɓata aikin ne gaba ɗaya. An gane bambancin wannan da wancan? To Allah ya sa mu dace. Malai, idan kira sallah ina kiyama tashi ko? Tun na ga dan buƙatar ba mai nisa ba ne. Eh, to za mu zo kai insha Allah. Na'am. Malam, ka ce me?
Yawa malam, wajen wannan misali wajen saki nan. Misali a waya ne mutum na magana da matar shi. To sai an samu saɓani, sai ya ce to na yafe miki. Ya samu gaban ki. Ana aka Shi ne ce ya yafe mata a waya ne.
Ya yafe mata kamar me? Eh, ya ce ya yafe mata.
Eh, ita kuma bai samu wanda take so. Kuma an samu a magana.
Na gane, na gane, na gane. Eh.
Ya yafe mata a cikin waya ne. Ya ce ya yafe mata, ya ta samu ita ma wanda take so.
Wanda take so. Eh.
Shi ma zai je samu wanda take so.
Na'am.
To maganar nan ya zama saki ko kuma bai zama?
A sosai kuwa. A to ta je ta samu wanda take so, to ta ina? Ai sai dai suke ta haka zai faru ko? Eh, ai wa'annan akwai kalmomin da suke harshen damo, akwai kalmomin da kuma ba harshen damo ba ne. Yanzu kamar wani an riga fayyace ai. Idan ya ce na yafe miki, to yanzu ba za a ce ba wannan yana iya ɗaukar ma'anoni da dama. Laifin da kika yi min na yafe miki. Amma idan mutum ya ce na sawwaƙe miki, shi na asalin Hausa ai. Yawwa, eh, yawwa, na sawwaƙe miki. Hakan Bahaushe ce na sawwaƙe miki, to kaga kusan kaso mafi tsokarin jaye shine ya sake ta. To amma akwai kalmar da ba wannan haka yake ba, ki tafi gidanku. An samu saɓanin, an ce ma matarka ki tafi gidanku. To ga wannan ba za a iya cewa saki ba ne sai an ji daga bakinka. Dan yana iya ɗaukan ma'anar saki, ki tafi gidanku na sake ki, ko ki tafi gidanku sai na zo dan in gabatar da bayani a wajen iyaye. Dai yana ɗaukan wannan ma'anan. Tun duk ya tabbata a hadisi an faɗa kalmomin, amma kuma kowanne da ma'anansa, bai ba da ma'ana ɗaya ba. To akwai amma irin wannan wanda yake ɗaukan ma'ana fiye da ɗaya, ko a gaban alƙali, alƙali bai ce saki ne sai ya tambayi mijin ya tabbatar. Miji ya ce a ba saki ba ne, shikenan maganarsa za a bi. Ko da saki ne, sai da ya ce ba saki ba ne, maganarsa za a bi. Wani tsakanin shi kuma da Allah. An gane? Akwai kuma maganan da bai yiwuwa ka alakanta saki da sharaɗi, duk da ba ɓangaren saki make ba. Misali mutum ya ce in dai rana ya fito yau to na sake ki. To ya isa ya hana rana fitowa ne? To wannan shi malamai sa tattaunawa a kansa cewa ai wannan ba a sa shi ma a lissafi saboda bai isa ya hana rana fitowa ba. Amma kamar mutum ya ce wa matarsa, ina rantse miki da Allah in kafan ke taka waje a bakin aurenki, na sake ta kenan. Sai kuma ta taka wajen, ta saku. An gane maganan? Allah ya sa mu dace. Na'am, Malam Muhammad kace eh yawwa, kamar nafila.
Mutumin da yake sallah nafila raka'a biyu ya sallama, raka'a biyu ya sallama, sai a kalli raka'a biyu din kamar sallan asham da muke yi, ai suna da alaka da juna ko? Yawwa. To amma suna da alaka da juna, amma kuma suna iya rabuwa. Misali, mutum na iya ba raka'a 10 ba, sha ila raka'a uku kawai, kamar shafa'i da wuturi, ai yayi. Yayi shafa'i raka'a biyu, wuturi raka'a ɗaya, yayi. An gane? To ƙarƙashin wannan muka gina kan wannan, sai mu ce to in dai yana raka'a biyu ya sallama, raka'a biyu ya sallama, to raka'o'i biyu ɗin da riyan ta shiga su suka lalace, amma wa'ancan da bata shiga ba suna nan, sai ya gina a kansu. An gane? Na'am.
Maganar riya da kai.
Na'am.
Azumin nafila da mutane misali ake yi Litinin da
Eh.
Sai ka faɗin cewa ina son yi azumi gobe Litinin. Wannan son yi azumi gobe Alhamis. Wannan yana cikin.
Eh, ba za a ce mai riya kai tsaye ba, ma an kama hanya. Mutum ne yake.
Da niyyar zai saki matarsa.
Na'am.
Sai ta yi mai wani abu kuma wanda ya burge.
Eh.
Sai ya fasa ya ɓoye takarda.
Eh.
Sai ta je bincike binciken ta ya ɗauko takarda.
Eh.
Ya wannan al'amari?
Eh, to ai na riga na gama bayani akan wannan matsalar ko? Na faɗa maganganun malamai akai. Wani suna ganin kaza, suna ganin kaza ƙarƙashin wannan hadisin. Na ga in dai ka fahimci bayanin da na yi, kusan na magance wannan matsala. Yawwa. A wannan in ka ɗauki fahimtar cewa ba saki ba ne tun bata gani ba, daga ba ta gani ba an ka fasa, sai ka shiga maka ce eh gaskiya da kin mun abu kaza, gaskiya na rubuta takardar nan a matsayin kawai na ga rabuwa da ke yafi. To amma daga ba kawai na ga kawai na abun nan kaza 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 da aka dama kafin ma ki ga na riga na fasa. Shikenan, wannan kin ka fasa ganin ba zai sa sakin ya tabbata ba. An gane ko? Amma da mutum ya ɗauki malaman da ke ganin cewa a'a, ai rubutun ma furuci ne, abinda kuwa aka ɗauke mutum shine furuci, to rubutun furuci ne, da aka saki ya tabbata. Sannan ba sharaɗi ne na saki cewa sai matar mutum ta sani ba, ba sharaɗi ba ne. Amfanin ta sani shine wajen idda. Idda ko daga ran da ta sani za ta ci gaba da iddanta. Ina fata an gane. Idan kuma ko daga ran da ya rubuta sakin kai, daga ran da ya rubuta sakin da a fara ƙirga iddanta. Da za ta yi wata 3 ko jini 3 cir bata sani ba sai da ta gama, to idan ta ya cika. Ina fata an gane. Shikenan, maganan a ya tabbata. Yana buƙatan dawa da ita kuma sai dai a sake wani sabon aure. Da haka daga ran da ya rubuta wannan saki, daga ranan idan ta ya fara. Ina fata an gane. Da haka kan wannan za a tafi. To wannan na ce ya danganci yanayin mutane ko al'umma ko zamani, saboda so da yawa zamani ke sa hukunce-hukunce su canza, ko a kalli yanayin sakacin mutane, ko kuma ɗaukan abu da muhimmanci. An gane? Yanzu misali da sakin nan ya wani saki ya wani ya mai da saki kaman mata kaman wani ɗan kwali ne, yanzu ya saki mata, yanzu ya auri wata. To idan aka gano mutum ɗabi'ansa ne wannan, to alƙali sai ya tabbatar mai, sannan musamman ga wacce ya jarabtu da yana santa, sai a ce a ta saku kawai, kuma a mai hukunci don gobe kada wani ya ƙara irin wannan abun. An gane ko? Allah sa mu dace. Na malam.
Malam, ni na tambaya kamar shi ne ke wani addu'a wanda ake yi Allah.
Ai ba wani addu'a, kawai an gaya maka riya kaza ne, ikilasi kaza ne, kai ƙoƙarin kuɓutar da kanka. Duk abin da zaka yi kai saboda Allah, ba don wani ya gani ya faɗa ba. Kawai ka fitar da kanka daga wannan, shikenan. Ba wani addu'a, addu'a ne gama gari. Addu'a fita daga riya gama garin addu'a ne, ma'ana ka dinga addu'a Allah ya sa ka dinga yi dan shi. An gane ko wannan? Eh, to akwai wanda suka riga. Na'am. Alaikum salam. Malam, wa riga ka? Malam, ka riga shi fa. Yawa.
Ana akwai wani abokina ne da matarsa ta dan masa laifi, sai ce ki je gida a miki fara. To da ta je kuma sai iyayen suka ce ai sakance. Ya ce shi bai sake ta ba.
A to wannan ai maganan ki tafi gida a yi miki faɗa ai ba saki ba ne wannan.
Gaskiya ne.
Eh.
A ƙarshe dai sai da suka yi takura masa.
A ƙyale shi, ƙyale su yayi. Ai sai ya kai su kotu kawai.
Gaskiya ne.
Eh, sai ya kai su kotu.
Ɗan satin nan ma ya fara.
Eh, sai ya kai su kotu. Yawa shine. Na'am. Alaikum salam.
Game da riya, mutumin da yake azumi na sunna ɗin nan, Alhamis da Monday, sai kuma ya bakon waje aka ce ga abinci, ce yana azumi, wannan magana ne ya zama riya ma?
Me ne yansa na cewa yana azumin? Ya faɗa dan a san yana yi? Yawa, dan abincin da aka kawo mai. Da dai ana gangama maganan wannan. An gane ba riya ba, niyya ake kallo, ba farcin kawai ba. Na'am.
Malam, akan azumin sunna.
Sadaka, idan mutum na ba da sadaka don Allah ya ninninka masa abin da ya bayar, da kuma wanda ya yi azumi nafila don kada yunwa ya ji yunwa wajen aiki ko kuma bai da kuɗi ci abinci, ya matsayin?
Yana da lada, yana da lada. Ai dan Allah din ne. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai in ya kai wani lokaci zai ce ma iyalansa, dala ko akwai dan wani abu a gidan nan? In aka ce mai ba komai, sai ce to ina azumi. Inda akwai komai fa zai ci, amma tun ba komai fa kawai da ya sha yunwan banza goma mai dalili. An gane? To haka ma maganan sadaka din, mutum ne an kwaɗaitar da shi cewa idan mutum ya ba da Allah zai ninka mai, sai ya ba da dan wannan, ya yi daidai, na da lada. Eh, dama ai amfanin kwaɗaitarwan kenan, a nuna ma cewa in kai kaza za ka samu kaza, sai kai dan ka samu kazan, ai ba kai laifi ba. An gane ko? Malam, kai ne na ƙarshe. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Amma na ji wani malami yana magana dangane da magana da wannan malam Allah kan magana addu'a kare.
Na'am.
To na ji wani malami, amma shi ma ba ya ce hadisi ne, shi ma bai ce hadisi. Yace sai dai ko in kai sujjada ko muka yawaita roƙon Allah akan ta. Yake kawo ta addu'a haka, yake: "Allahumma tahhir qalbi min an-nifaqi wa amali min ar-riya'i wa lisani min al-kadhibi." To ya ce in kana ita, insha Allah Allah zai taimake ka. Za ka rinka samun wannan sauƙi. Amma shi ma bai ce hadisi ne.
Eh, shi ne. A'a, wannan addu'an da ya faɗa, ai hadisi ya zo da addu'an. Amma abin da in ka ji mutum ya ce akwai addu'a akan kaza, shi na ko wani addu'a na musamman da annabi ya faɗa akan abu kaza, ai magana kenan. Shi na ce babu wannan addu'a, amma akwai addu'a ga magari da mutum zai yi don Allah ya kuɓutar da shi daga riya. Akwai addu'o'i da dama ko cikin azkar ɗin safe da marece, akwai addu'o'in da yake da alaka da in mutum na yi Allah zai kuɓutar da shi daga yin abu dan riya. An gane ko? To amma a ce musamman wannan addu'a ce dan riya din, wannan ni ban santa ba. An gane ko? Yawwa, shine. Allah samu dace, Allah taimake mu.
Malam, wannan idan ita ma ta inganta?
A to abu ce bata inganta ba ai.
Tunda bai ce hadisi.
Tun da an ce addu'a gama gari za a yi. An gane? Da addu'an da yake da alaka da wannan kowane iri ne, ba a ce bata inganta ba ai. Amma a ce musamman annabi ne ya ce ga wata addu'a da riya, shine na ce ni ban sani ba. An gane? Ai na gana an gama, ai na ce na ƙarshe ai. Allah ya samu dace, kurakuran da muka yi Allah ya gafarta mana. Daidai Allah ya ba mu ladan shi. Allah kuma ya sanya karatu mu albarka. Abubuwan da suke faruwa a wannan ƙasa Allah ya mana maganin su. Allah ya kawo mana sauƙin su. Allah ya yi mana su. Allah ya kawo mana ƙarshen su. Wa wanda suke ba da gudunmawa ta kowane ɓangare wajen karatun nan ya ci gaba, Allah ya taimake su a ko'ina suke. Shi mai ɗaukan wannan karatu Allah ya taimake shi, ya ƙarfafa shi, ya ƙara mai ƙarfin gwiwa, ya ba shi ladansa cikakke. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.